Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka ajiye adireshinka ko wasu bayanai naka a home screen lock na wayarka. Sau da dama za ka ga mutum wayarsa ta faɗi ko ta ɓata, amma kuma saboda rashin ajiye irin wannan bayani a home screen na waya, sai ka ga mutum shi kenan wayarsa ta tafi kenan. Amma insha Allahumma rabbi, idan har ka bi wannan abu ka sanya bayananka a home screen lock na wayarka, insha Allahumma rabbi duk wanda ya tsinci wayarka ko ya ganta, matuƙar ta faɗa hannun mutum na gari ne kuma yana so ya baka ita, to insha Allahumma rabbi ina dubawa wannan home screen ɗin naka zai ga ga sunanka, ga kuma lambar wayarka, ga kuma garinku ma. Za ka iya sa sunanka, za ka iya sa sunan garinku, za ka iya sa lambar wayarka a home screen ɗinka, wanda duk wanda ya ga wannan wayar taka ko ya tsince ta, to insha Allahumma rabbi matuƙar yana son dai ya baka wannan wayar, to da ya duba home screen lock ɗinka zai ga ga sunanka, ga kuma garinku ma, ga ma lambar wayar da zai kirawo domin a same ka ko kuma ya bada wannan wayar matuƙar yana so ya bada ita ɗin. To wannan misali kuma wannan abu da nake so zan nuna mana shine kamar haka. To idan yi mana shine kamar haka, idan ka duba gashi a wayata yanzu tana cikin screen, ma'ana na sa ta a cikin security yadda babu dama mutum ko ya tsinci wayata ko ya same ta ya shiga ya ce zai ga wasu bayanai nawa domin ya san wayar wane ne kuma ya san wane ne mai wayar kuma ta yaya zai yi mayarwa da wannan mai waya ta mai wayar wayarsa matuƙar ta faɗa a hannun nagari. To amma idan ka duba kamar yanzu haka a cikin security na ga wani ga sunana nan na sanya Inuwa Sha'ibu Injiniya, gashi nan na sa call, ga kuma lambar waya nan. To a haka wayar tawa gashi tana a cikin security, amma kuma gashi na sa bayanai na. Kaga a haka duk wanda ya tsinci wayarka, insha Allahumma rabbi matuƙar yana so ya baka ita wannan wayar taka da ya tsince ta, to zai ko da tana cikin security gashi nan zai ga sunanka, zai ga kuma sunan garin, za ka iya sanya ma sunan garinku, kuma ga lambar wayarka nan zai gani matuƙar yana zai gani. To matuƙar yana so ya baka wannan waya taka da ya tsinta, to insha Allahumma rabbi yana shigowa ya ga wannan, yana tsintar wannan waya ya ga wannan bayani, zai ga ga sunanka, ga sunan garinku, ga kuma lambar wayar da zai kirawo domin ya bayar da wannan waya da ya tsinta ko ya same ta a ko ina ne. To don ganin yadda za ka sanya wannan bayanai naka a cikin home screen lock na wayar taka, sai ku biyo mu cikin bidiyon kamar haka. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka shiga domin ka sanya wannan bayanai a home screen lock na wayarka shine kamar haka. Sai ka shigo cikin menu ɗinka, ka lalubo application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na setting yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka yo sama nan kamar haka, za ka ga ga wani guri nan an sa display and brightness. To sai ka taɓa wajen display ɗin nan ka shiga kamar haka. To kana shigowa kamar haka, sai ka sake yo sama. Kana yo sama kana ga wani guri nan daga nan wajejen tsakiya, gashi nan aka sa lock screen. To sai ka taɓa wajen lock screen ɗin nan, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin lock screen kamar haka, idan ka duba a layin farko aka ce lock screen notification display set. A layi na biyu kuma aka sa add text on lock screen.
To sai ka shiga wajen wannan zaɓi na biyu, shine add text on lock screen. To kana shigowa, idan ka duba daga nan ƙasa, gashi nan yadda na sa bayanan nawa, gashi nan Inuwa Shu'aibu Injiniya call, ga kuma lambar wayar tawa da na sanya. To alal misali kamar haka zan goge shi. To sai ka sanya sunaye, zan sanya yanzu alal misali Injiniya Ɗanjuma TV sunan tasha ta. Sai in sanya ma alal misali za ka iya sanya har sunan garinku, alal misali Kabo, ko kuma za ka iya sanya har sunan garinku, alal misali Kano. To bayan ka sanya sunan garinku, za kuma ka iya sanya lambar waya. Idan mutum yana so, idan ya gani ya kira ka. Gashi kamar haka, sai ka sanya lambar wayarka kuma. 090. To amma ka tabbatar lambar wayar da za ka sanya, ka sanya lambar wayar wani abokinka ko kuma wani ɗan uwanka wanda idan an kirawo shi zai sanar da kai gashi wayarka an ganta a guri kaza. Don haka ana buƙatar ka je domin ka karɓe ta. Domin ka karɓe ta, don kada ka sanya ita lambar wayar da ke cikin wayar taka ɗin da ta ɓata, ma'ana ko kuma da ta ɓata ɗin. Domin idan ita ce ka sanya, to kaga ita ce ɗin a ciki, idan an kira ta kuma ita za a ji. Don haka sai ka sanya lambar wayar wani ɗan uwanka ko wani abokinka, kuma idan wayar taka ta ɓata, sai ka yi ƙoƙari ka ga ka sanar da wannan ɗan uwan naka ko wani abokinka wanda ka sanya lambar tashi a cikin bayananka na home lock screen. Domin ka sanar da shi cewa don Allah wane, wayata ta ɓata, amma kuma na sa lambar wayarka a home screen lock ɗina, wanda idan an gani matuƙar ta faɗa hannun nagari, ana so za a bani, za a iya kiran ka a sanar da kai cewar gashi an tsinci wayata a guri kaza, to don Allah sai ka sanar da ni. To kana gama sanya wannan bayanai naka kamar haka, ga wani guri nan an sa save daga ɓangaren hannun damanka a ƙasa, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓa shi ka shigo kamar haka, insha Allahumma rabbi shikenan ka riga ka yi saving ɗinsa. Yanzu sai ka fita, sai ka sa wayarka ɗin a cikin security kamar haka. To kana sa wayar taka a cikin security ɗin kamar haka, za ka ga bayanan nan da ka sanya a home screen lock ɗinka, za ka ga gashi nan ya fito, gashi nan Injiniya Ɗanjuma TV Kano call, ga kuma lambar wayar da ka sanya nan. To insha Allahumma rabbi duk wanda ya tsinci wannan wayar taka, matuƙar ta faɗa hannun nagari kuma yana so ya baka ita ɗin, kaga zai ga ga sunanka, ga sunan garinku, ga kuma lambar wayar da zai kirawo domin ya sanar gashi ya tsinci wayar, don haka a zo guri kaza a karɓe ta. Amma kaga idan baka sa wannan bayani naka ba, wayarka ta ɓata ko ta faɗi, ko da ko ta faɗa a hannun nagarin ne, to kaga ba shi da wani bayanai naka, kuma ba shi da yadda zai yi san cewar wannan wayar waye ne waye, kuma ta ya zai yi maiwa da mai wayar kayansa. Amma matuƙar kuwa ka sa wannan bayani naka a cikin home screen lock na wayarka, to yana shigowa ya ga wannan bayani naka, ga sunanka, ga sunan garinku, ga kuma lambar wayar da zai kirawo domin a samu mai ita. Kaga nan take zai ɗau wannan lambar waya ya kirawo ka, ya kirawo ta domin ya sanar cewa ga wayar an tsince ta a guri kaza, don haka a zo a karɓe ta. Idan ko babu wannan bayanai, za ka ga shi kenan kusan wayarka ta tafi kenan, ta tafi kenan. To don haka ya ɗan uwa mai albarka, wannan yana da matuƙar muhimmanci ka sanya wa wayarka wannan bayani, ma'ana ka sanya wa home screen lock na wayarka wannan bayani. Duk yayin da wayarka ta faɗi, insha Allahumma rabbi, matuƙar ta faɗi a hannun nagari, to insha Allahumma rabbi da sannu wayarka za ta dawo hannunka ba tare da ɓata lokaci ba, domin duk wanda ta faɗi, ko da wayarka tana cikin security, ba zai iya shigowa kamar haka ya shiga cikin wayar taka ya ga wayar waye, kuma Hoton waye ko kuma hotunan waye a kanta ba. To kaga insha Allahu rabbi, tunda ka sanya wannan bayanai naka a home screen lock ɗinka, to yana gani, to shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Insha Allahu rabbi zai ga ga sunanka, ga sunan garinku, ga kuma lambar wayar da zai kirawo domin a samu mai ita. Idan kuma ya kasance dama a cikin garin ne, ya san ka, ya san sunan naka, kuma ya san lambar taka, ko da ma bai san lambar taka ba amma ya san sunan naka, to kaga kai tsaye zai zo ya taho ka ga ya kawo ma wayarka ba tare da wani ɓata lokaci ba, ya ce ma gashi ai ya tsince ta a guri kaza ne. Kaga nan take zai kawo ma wayarka har gida idan ya san ka kuma dama garin naku ɗaya. Idan kuma bai san ka ba, idan kuma ya san ka ne amma kuma ba garin ku ɗaya ba, kaga kai tsaye zai iya kirawo lambar wayar taka ya sanar cewa gashi fa ya tsinci wayarka a guri kaza, don haka a zo a karɓe ta, kana guri kaza yanzu haka. To idan ko baka sa wannan bayanai naka ba, kaga shikenan, wayarka ta tafi. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.